Appartient à l'Union européenne. Ils n'ont qu'à rester tranquilles chez eux. Est-ce que nous, on s'est déjà ingéré dans leur affaire? Bazoum, il est nigérien, non? Ou il est de l'Union européenne? Qu'il nous
Assalamu alaikum masu bibiyar tashar Sandar Biban Kaci. Yau mun kawo mana fassara da irin abubuwan da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya bayyana a tattaunawar da ya da 'yan jarida a ranar jiya 2 ga watan 4 shekarar 2026. An fara da batun yanda aka tambaye shi batu irin kalaman da ƙungiyar Tarayyar Turai suka yi, musamman ma 'yan majalisu, a ranar 12 ga watan da ya gabata akan batun sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. Ya ba su amsa akan cewa shin shi wai Bazoum ɗin nan ba wai tsohon shugaban ƙasar Nijar ba ne ba, ko kuma dai wani wakili ne na ƙasashen Turai? Ya kamata su yi mana bayani. Idan dai har ɗan Nijar ne, to su bari affaire ko kuma abubuwan da yake tsakanin shi su kasance tsakanin shi da 'yan Nijar. Idan kuma wani ma'aikaci ne na Tarayyar Turai ko wakilin su, to su yi mana bayani matsayin irin matakin da za mu ɗauka. Wannan shine martani ko kuma a matsayin abin da ya bayyana a matsayin amsa da ya ba da akan kalaman da 'yan majalisar na Tarayyar Turai da suka yi akan batun sakin tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed. Wato ya bayyana ko kuma ya ƙarin haske akan wannan tambaya, inda ya bayyana cewa wannan yana daga cikin duk abubuwa na mulkin mallaka wanda ƙasashen Tarayyar Turai ko kuma ƙasashe na duniya suke amfani da shi domin wato zalunta ko kuma yin ƙarfin wasu ƙasashe da ma yin katsalandan akan abubuwa kai tsaye wanda ba su da alhakin yin hakan a hukumance ko kuma bisa tsari na doka. Shugaban ya bayyana matsayin wannan abu nasu matsayin rashin aikin yi, inda ya bayyana cewa a matsayin su na wakilai ko kuma 'yan majalisa na Tarayyar Turai da shugabannin su, ya kamata su mai da hankali wato kai tsaye akan abin da ya shafi harka ta ƙasashen su na Tarayyar Turai, wato su mai da hankali wajen magance matsalolin na al'ummar su, tunda kamar yadda ya bayyana haka a cikin ƙasashen na Tarayyar Turai ana fuskantar babban matsala: karamcin wuta, ruwa, abinci, yunwa, kashe-kashe da wasu abubuwa makamantan wannan. Sun ɓoye ma mutane gaskiyar abin da yake faruwa a cikin ƙasashen su, sun zo sun fake da wani abu ko kuma sun shantake, sun yaudar kansu wajen yin abubuwan da ba su da wata alaƙa da ƙasashen su ko ba shi da wani mahimmanci a gare su a bisa batu na gaskiya. Wato ya bayyana cewa ƙasashen na Tarayyar Turai su ma suna fuskantar babba ko manyan matsaltsalu a bangarori daban-daban, amma maimakon su mai da hankali akan wannan matsaltsalu nasu kai tsaye, sun zo sun fake da abubuwan da shafi harkoki na wasu ƙasashe. A cikin tattaunawa an tambayi shugaban ƙasar yiwuwar sa wato zamantowa ƙasashen AES su zamanto cikakken haɗin gwiwa wanda za su ga tafiyar da abu na wanda ya shafi diplomasiya, tsaro da wasu abubuwa makamantan wannan na bai ɗaya, wato a ƙarfafa cooperation 'yan ƙasar ta zamanto 100% ana tafiyar da ita yadda ya dace. Shugaban ya bayyana cewa wannan wani abu ne mai muhimmanci wanda har zuwa yanzu ba a tabbatar da hakan ba, amma ana diba duk wasu hanyoyi da yiwuwar haka domin ya kasance ƙasashen suna da damar da za su ƙara ƙarfi da kuma yin murya ɗaya, wato ƙarfi ya kasance an dunkule a hannu a wuri ɗaya 100%, wanda wannan zai ƙara ma ƙasashen guda biyu ƙarfi na tunkara kowace irin barazana wanda take tunkaro ƙasashen a lokacin da ya dace. Nan wani far ne ko kuma wani yanki ne daga cikin tattaunawa tashi wanda yake da mahimmanci sosai mu tsaya mu fahimce shi. A batu na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke amfani da sunan musulunci ko jihadi na haka, wato na ganin bayan mutane ko tasar da gari, musamman ma fararen hula. Inda shugaban ƙasar ya bayani kan cewa wannan wata babban matsala ce wadda ya kamata mu dube ta da idon basira. Wato a batu na gaskiya mawuyacin abu ne jami'an tsaro su je su wato lalata wani sansani ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ba tare da sun samu wasu takardu ko kuma littattafai na karatu wanda yake nuni da cewa wato su wannan abin da suke suna abu ne a matsayin jihadi. Babban matsalar da ya kamata mu fahimta a cikin wannan wato gumurzu da ake tsakanin jami'ai da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, mafi yawancin wanda suke cikin ƙungiyoyin suna aiki ne a matsayin wato suna yaƙi ne a matsayin cewa idan ma an kashe su za su shiga aljanna, ko kuma suna jihadi ne wajen kashe jami'ai da suke yi da fararen hula saboda suna da mummunar aƙida ko kuma aƙida wadda ta shafa da wadda ta sha bamban da tasu. Wannan babban abu ne wanda ya kamata mu dibe shi da idon basira kuma hankali yanda za mu yi mu warware wannan abu. Magana ta gaskiya, yawancin matasan da suke ciki an yaudare su ne sun shiga cikin wannan abu a matsayin cewa suna aiki ne ko kuma yaƙi ne da wasu kafirai ko kuma wani abu makamancin wannan da sunan musulunci ko kuma wani abu makamancin wannan. Wannan wani abu ne wanda ya kamata wato wanda muke ɗaukar wani babban mataki a kai shine na wayar da kai da kuma sa malamai masu ilimi na karatu ko kuma na addini akan su shiga cikin wannan wurare akan su waye ma matasa kai, domin haka ne kaɗai zai yi maganin wani abu, a gaya musu gaskiya. Su kuma yawancin wanda suke jagorantar su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin wurin suna koyar da su ne abin da aka koyar da su su ma daga sama, wanda an yi amfani da wannan tsari ne tsawon lokaci, kuma a yanzu ne suke ƙaddamar da abin ko kuma suke cin moriyar abin, wato wannan mummunan shirin da suka yi suna gurɓata tunanin matasa tun lokacin da suke tasowa.
Wato wani babban sakaci ne da aka yi tun shekarun da suka gabata, kasantuwar barin al'umma ko kuma matasa masu tasowa ba tare da ilimi, sanin menene ma shi kanshi addinin ba, ilimi na zamani. Wannan shine babban abin da ya tasiri wajen amfani da tunaninsu ko yaƙi da nazari da hankalinsu, wanda har ta kai ga ana amfani da wannan damar a wannan lokaci ana sanya su suna kashe mutane a matsayin jihadi ko kuma wani abu makamancin wannan. Wanda da dama daga cikin wanda suka yadda makamai ko kuma muka zamana da su, tabbas an sanya musu irin wannan tunanin, ko kuma suna ganin suna yaƙi ne a matsayin su jami'a, wato wasu ma'aikata ne ko kuma masu yaƙi ne a matsayin jihadi, wanda in ma an kashe su za su shiga aljanna, kuma wanda suke kashewa, wato idan sun kashe su 'yan wuta ne. Shine babban abin da ya sanya suka dage suka nace wajen ci gaba da haram mutane ko kuma kashe mutane fararen hula wanda ba su ci ba su gani ba. Saboda haka babban mataki ne wanda yana nan ana ɗauka, kuma ba shakka wani abu za a kawo ƙarshen shi nan da wani lokaci insha Allah, domin za a sa malamai ko kuma a sanya masana a wannan ɓangaren wanda su za su jagoranci wayar da kan al'umma da kuma bayyana musu gaskiyar menene shi kan shi addinin, wanda ta haka ne kaɗai za a iya kawo ƙarshen wannan matsala. Kuma yana da kyau duk lokacin da makamancin wannan abu ya faru ya kasance ana yaɗa su na wato ƙarin haske ko kuma wasu abubuwa a kafofin yaɗa labarai ko kuma a gidan radiyo da jaridu da dama, wanda hakan zai tasiri wajen bayyana ma mutane da masu wannan mummunar ɗabi'a irin wato illa ko kuma gaskiyar abin da yake wakana. Lokacin da ɗan jarida shi tambaya akan cewa shin duk wani abubuwan da ake ana yin su ne bisa ƙoƙarin cingi ko kuma ci gaba da zuƙa arzikin da yake akwai cikin ƙasashen mu na yankin Sahel ko kuma dai menene? Shugaban ya bayyana cewa ba shakka wannan shine ma wato shine abin da ake buƙata, wato lokacin da na colonization an yi amfani da wannan damar wajen cin moriyar arzikin da yake akwai cikin ƙasashen mu, wanda kuma a yanzu jami'ai ko kuma tawagogi namu na ƙasashen AES sun haɗe kansu sun ci wannan abu ya zo ƙarshe. Shine babban dalilin da ya sanya ake amfani da wannan damar wajen ci gaba da yin ma wato yin wannan abu ko kuma yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko bazo mana su cikin ƙasashen mu, wanda wannan shine zai ba su damar ci gaba da amfani da wani abu. Tunda idan kuka diba yanzu ƙasashen da suke da hannu wajen wanzar da matsantsalin tsaro a cikin ƙasashen mu, ƙasashe ne wanda suke da buƙatar duk abubuwan da yake akwai a cikin ƙasashen mu, kama daga shi batu na zinariya, uranium, mai da wasu arzikin mu makamancin wannan. Wato ƙasashe ne wanda suke da buƙatar wannan abu sosai da sosai, kuma ba wato suna ganin wannan abu idan ya kasance sun daina samun su to za sun daina samun shi to za su samu wani babban gibi, ko kuma za kasance rayuwarsu ta shiga cikin wani yanayi marasa kyau. Saboda haka wannan abu ne wanda su shine babban makasudi ko dalilin da ya sanya ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ci gaba da bazuwa, ko kuma lokaci bayan lokaci suke zuba manyan kuɗaɗen su wajen ganin cewa sun ƙarfafa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasashen mu. Kuma wannan abu ne wanda za mu kawo ƙarshen shi nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, domin duk wata matsala idan har aka gano wato mecece matsalar, an samu rabin maganinta, cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan za a yi a magance ta. Kuma insha Allahu wannan abu ne wanda muke aiki na musamman akan shi domin ganin cewa duk wasu buƙatu na ƙasashen ƙetare ba su cimma ba, kuma mun kawo ƙarshen wannan mummunar ɗabi'a wadda suke da ita ko kuma abin da suke zato daga ƙasashen Afirka tsawon lokaci shine har izuwa yanzu. Ba shakka lokaci yayi da za a nuna musu cewa jiya ba yau bace ba, kuma duk abubuwan da suka saba gani a lokacin da ya gabata yanzu zamani ya canza. Abu bai tsaya iya kan ƙasashen Afirka ko na AES gaba ke ɗaya ba, wato a batun da ya shafi wato diplomasiya na ƙasashen ƙetare. An gayyato wasu 'yan jaridu na ƙasashen waje wanda suka kasance daga cikin 'yan jaridun da suka tattauna ko zanta da shugaban ƙasar akan wannan tattaunawa da aka yi da shi a ranar jiya. Wato inda aka gayyato wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamus da Itali da dai wasu 'yan jaridu wanda suke da tambayoyi ko kuma buƙatar amsa musu tambayoyinsu a wannan tattaunawa. Wato inda aka gayyato wasu 'yan jaridu guda biyu inda suka yi ma shugaban ƙasar tambayoyi masu muhimmanci. Wato a wannan batu ne har aka tambaye shi wato abin da ya shafi juyin mulki da aka yi ƙoƙarin yi mishi a lokuta da dama, kamar yadda za mu ji a cikin wannan batu nashi da kuma yadda ya bayar da amsa a cikin wannan tambayoyi da aka yi mishi. Wato a tambaya ta farko kai mishi a wannan mataki, wato alakar ƙasar Burkina Faso da ƙasashen ƙetare. Inda aka tambaye shi wato manufar ƙasar Burkina Faso, inda ya bayyana ci gaba da samar da zaman lafiya da abubuwa masu ɗorewa. Wato a abin da shafi alakar shi da ƙasashen ƙetare, inda aka tambaye shi shin yana adawa ko yaƙi da wasu ƙasashen ƙetare ne, bayyana a'a, bai kamata a cakuɗa abubuwa ba. Ƙasar Burkina Faso tana da masu goya mata baya da masu yarda da manufarta a ƙasashe daban-daban a kuma kowane yanki na ƙasashen duniya, wato kowane kwantinan, inda ya bayyana yana samun goyon baya 100% daga wasu ƙasashe daban-daban da kuma irin cigaban da ƙasar take samu ko kuma wato haɗin kai da wasu al'umma na ƙasashe daban ma wanda ba ma na ƙasar Burkina Faso ba ne, kuma wasu daga cikin su ma 'yan ƙasashen Europe ne, inda ya bayyana cewa ƙasar Burkina Faso ba ta adawa da kowace ƙasa, kawai ita tana adawa da zalunci da hin ƙarfi ne wanda ake yi a ƙasashen duniya, wannan kuwa wanda ya fito daga cikin koda kuwa wasu ƙasashe ne.
Kamar yadda masu iya magana suke cewa yaba kyauta tukwici ne. Shugaban ƙasar na Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya yi batu akan wato irin gudunmawar da ƙasar Togo ta ba ƙasashen AES, musamman ma lokacin da wasu ƙasashe suka juya ma ƙasashen baya. Ya bayyana cewa a lokaci ne abu ne mai muhimmanci lokacin da wasu maƙotanka ko wasu al'umma suka juya ma baya, wani ya bayyana cewa yana tare da kai. Saboda haka babban abin farin ciki ne. Wato ƙasar Togo ba ta kasance makociya kawai ko kuma abokiya ba ga ƙasashen yankin Sahel, aminiya ce wadda ta kusan kusa ko kuma ta kota ko wato ta kusa mai muhimmanci sosai. Saboda ƙasar Togo ce ta bayyana manufarta kai tsaye ba tare da ɓoye ma duniya ba lokacin da wasu ƙasashe suka bayyana cewa ba su tare da mu ko kuma suna ƙoƙarin su ma yaƙe mu kai tsaye. Amma ƙasar ta bayyana duk abubuwan da muke buƙata ko a buɗe take, har ma ta tabbatar da cewa za ta ba da duk irin goyon bayan da ake buƙata wajen ganin an tabbatar da ci gaba daga ƙasashen mu, kuma abin da wasu ƙasashe na Turai ko kuma na wasu Afirka suke ƙoƙarin ƙaddamarwa akan ƙasashen yankin Sahel bai tabbata ba. Saboda haka abu ne mai mahimmanci, kuma ƙasar Togo ƙasa ce wadda take da mahimmanci, dole ne mu ɗauke ta da mahimmanci duk da ba mu cikin wato haɗin kai ko kuma ba mu cikin ƙungiya ɗaya. Wato wannan abu ba wani abu ba ne wanda zai sanya tasirin ta ya ragu a gare mu ba. An yi mishi tambaya da cewa, mai girma shugaban ƙasa, mun ce batu akan ana ƙoƙarin yi ma gwamnatin ko juyin mulki, inda shugaban ya bayar da amsa kai tsaye wato akan tambayar da ɗan jarida ya mishi, inda ce ba wai so ɗaya ba, so tari ana yin wannan abu ko yunkuri, inda ya bayyana cewa abu ne wanda aka yi shi fiye da so ɗaya, an yi shi so tari, kuma cikin ikon Allah bisa goyon baya da karewa ta Allah da al'umma suka ba da, abubuwa sun tafi yanda ake so, kuma makiya ko wanda suke ƙoƙarin su ga wato na buri na ƙasar Burkina Faso bai tabbata ba, na ganin tabbatar da cikakken iko da kare ƙasa da ma samar da ci gaba mai muhimmanci ga ƙasar kai tsaye ba tare da wani abu ba bai yiwu ba. Wannan shine abin da shugaban ya bayyana akai, inda ya bayyana cewa wasu ƙasashe ne na ƙetare ko kuma wasu wanda suke ƙoƙarin ganin cewa wato buƙatar su ko kuma alƙidar su na wanzar da zalunci da kuma ci gaba da danniya na wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna yi. Ƙoƙarin wanzar da shi ne sanya suke so su ga wannan buri nasu ya tabbata bisa taimakon wasu ƙasashe na Afirka wanda suke da wato manufa irin tasu. Idan aka wato irin wanda aka ya bayyana cewa wannan ƙasashe wanda suke da wannan aƙida ko mutanen su, kamar yadda muke gwagwarmaya ganin cewa duk wani abin da muke da shi ya tabbata namu a kowane lokaci, su ma haka suke da wannan aƙida ko kuma manufar su na ganin cewa duk abubuwan da muke da su ko kuma wannan yaƙi da muke yi sun ga sun kai mu ƙarshe ko kuma sun kai mu ƙasa, wanda wannan ne kawai zai ba su dama ci gaba da moriya ko kuma cin amfanin da suka saba ci tsawon lokaci. Kuma wannan abu ne wanda ba za mu taɓa sanye da shi ba kuma ba za mu taɓa juya baya ba. Ko da muke a halin yanzu ba wai mu mu kafa tamu gwamnatin ba, ya kasance mu kafa ƙasa gaba ki ɗaya. Idan har ya kasance kafa ƙasa ta kafu ko kuma al'ummar ƙasa sun kafu sun fahimci abin da muke nufi, to ba shakka babu yadda za a yi su ci gaba da lamuntar kowane abu in dai har ya saba da aƙida ko alƙiblar da ta dace da al'ummar ƙasar ko kuma manufar ƙasar, wanda kai tsaye su za su yaƙi wannan abu. Ya ce kamar yadda wani ɗan ƙasar Italiya bayyana cewa ƙasar Faransa tana ci gaba da danniya ne kawai da cin moriyar ƙasashen Afirka ta hanyar amfani da Franc CFA. Wannan abu ne gaskiya wanda ƙasar tana amfani da wannan tsari ne na Franc CFA wanda take ci gaba da danniya da cin moriyar ƙasashen Afirka wannan har zuwa wannan lokaci. Kuma abu ne wanda ƙasar take morewa da shi ko da kuwa wata irin wani irin tsanani ko matsatsi yake akwai a cikin ƙasar ba, wannan dama wannan abu yana bata dama na ganin cewa ta fita daga cikin kowane irin matsi da take fuskanta daga wani al'amari. Kasantuwar duk ƙasashen suna amfani da Franc CFA ne, kuma shine moriyar da take ci fiye da kowace ga ƙasashen Afirka baya da arzikin da take ci daga cikin ƙasashen na Afirka. Wannan abu ne wanda gaskiya ne kuma babu ja a cikin wannan batu. Lokacin da wannan 'yan jarida ta yi mishi tambaya musamman akan abin da ya shafi batu na wato batu na incin faɗar albarkacin baki wanda ake bayyana wa kafofin yada labarai kan cewa ya yi karamci a ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen AES ko kuma Burkina Faso. Shugaban ya bayyana cewa wannan duka abu ne wanda ake ɗaukar tsawon lokaci ana bayyana shi a matsayin abu wanda za a iya sukar ƙasashen, alhalin kuma ƙarerayi ne. Idan muka diba batu ko ma wato abubuwa na gaskiya kamar da shugaban ya bayyana, idan muka diba abin da yake faruwa a ƙasashen ita wato a ƙasashen Europe wato a wannan hali ko a wannan lokaci, abu ne wanda mawuyacin abu ne wani ɗan jarida ko wani mutum ya fito ya faɗi wani abu wanda ya sha bamban da aƙidar su ko kuma abin da bai musu daɗi ba, wanda cikin ƙaramin lokaci kaɗan ake ɗaukan mataki akan shi. Idan muka diba a nan da 'yan shekaru kaɗan ko kuma watanni kaɗan da suka gabata, 'yan jaridu da dama aka sabke su ko kuma aka kore su kai tsaye lokacin da suke gudanar da shirye-shiryen su, wanda wannan abu ne wato wannan duk yana daga cikin abubuwa na daƙile ko wata irin gaskiya ko kuma.
Kuma hana haɗin albarkacin baki ga al'ummar ƙasa, ko da kuwa gaskiya ce za su haɗe. Saboda haka wannan abu da ake bayyanawa a matsayin cewa ƙasar Burkina Faso ka ƙasashen Afirka haɗin albarkacin baki yayi karamci ba gaskiya ba ne ba. Batu na gaskiya, wanda suke amfani da wannan damar wajen kushe ko kuma yin ƙarere ga ƙasashen su ne suke da wannan abu, ko kuma su ne suke da wannan illa na karamcin haɗin albarkacin baki, wanda cikin ƙaramin lokaci kaɗan ake ɗaukar babban mataki akan duk wani wanda ya haɗi abu wanda ya sha bamban da manufarsu. Inda a wannan fara yaƙin tsakanin ƙasar wato Rusi da kuma ƙasar Ukraine, 'yan jaridu da dama ne wanda aka kore su daga ƙasar wato France a hukumance ma, musamman ma lokacin da wasu 'yan jaridu na RFI aka kore su kai tsaye ba tare da wani abu ba, lokacin da suke kan gabatar da shirye-shirye aka yi musu kora irin ta karnuka, kuma ba wai komai ba, kawai dan sun faɗi gaskiya akan abubuwan da yake faruwa a wannan fafata da ake tsakanin ƙasashe guda biyu, ko kuma Rusi da ƙasar Ukraine a wannan lokaci. Shugaban ƙasar ya bayyana wasu muhimman abubuwa a kan yiwuwar dawowa ci gaba da alaƙa tsakanin shi da makwabtan ƙasashe, musamman ma ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Benin. Shugaban ya bayyana cewa dawowa da alaƙa da shi da wannan ƙasashe ba shi da alaƙa da manufa, ko kuma ba mu da wata matsala akan wani abu, matsala da su ne take. Inda shugaban ya bayyana cewa wato idan muka ɗauki batu na gaskiya akan matsala, inda matsala ta ɗauko tushe tsakaninmu da ƙasar Cote d'Ivoire, lokacin da ina zaune a ofishi ko kuma na samu batu daga ministan tsaro namu na ƙasar Burkina Faso, kai tsaye ya bani wasiƙa ko sanar da ni kan cewa ƙasar wato Cote d'Ivoire ta fitar da duk jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso daga sansani na horarwa wanda yake akwai alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu tsawon lokaci, ba tare da wani ƙarin haske ba ko kuma wani abu wanda yake da makamancin wannan ba. Wato wannan shine babban abin da ya fara kawo matsala ko kuma wato mafari tsakanin rikicin da yake akwai tsakanin ƙasar mu da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, wato tsakanin mu da ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan abu ne wanda ba shi da alaka da ƙasar mu, wato duk abubuwa wanda yake farawa ya faro daga ƙasar. Idan muka diba ƙasar Benin kuma, wato abu ne wanda sun ba shi da wani asali ko kuma bare tushe, saboda mun san duk abubuwan da yake faruwa tsakanin ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar, wato abin da ke faruwa da ƙasar ta Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Benin, manufa ɗaya ce, duk abubuwa ɗaya ne. Wato duk abin da za a ba na ƙasar Cote d'Ivoire shine za a ba na ƙasar Benin. Wato duk manufar su ɗaya ce, suna hawan jirgi duk wata ɗaya, wata biyu, suna taya wasu ƙasashen ƙetare domin su je su ɗauko umarni ko kuma su je su amso umarnin abin da za su ƙaddamar. Manufar kawai a haɗa duk wani faɗa ko rikici tsakankanin mu al'ummar ƙasashen Afirka, wato mu baƙaƙe, a ba da umarni kan cewa mu kashe kawunan mu. Amma idan har ya kasance wannan shine manufa ko kuma abu dalili da zai sanya mu sami cikakken inci mu wato a shirye muke. Duk wani wanda zai ce ya zo a fafata ko kuma wani abu makamancin wannan, kamar yadda suka bayyana a shekarun da suka gabata, lokacin da shi shugaban ƙasar na wato na Cote d'Ivoire ya ce sun shirya tawaga ta musamman daga ƙasar su har ma da ƙasar tarayyar Najeriya domin su zo su yaƙi ƙasashen AES. Muka ce musu a shirye muke, kuma har zuwa wannan lokaci a shirye muke, kuma ba mu ga komai ba. Amma magana ta gaskiya, babu yanda za a yi zuba ido mu ga wannan abu yana ci gaba da faruwa. Idan muka diba magana ta gaskiya, yanda suke amfani da wannan damar ko kuma bayyana cewa za su iya yaƙi da mu, amma mu ba mu da wannan manufar. Amma idan har ya kasance wannan ita ce dama na ci gaba da tabbatar da manufar mu da cikakken inci da ci gaban ƙasashen mu, to ba mu da wani abu wanda zai hana mai wannan abu. Tun da mu ma tuntuni a cikin yaƙi muke, kuma babu wani abu wanda muke tsoro a wannan lokaci. Kamar yadda muka bayyana muku, ci gaba na wato ci gaba na ƙasashen mu shine abin da muke ba muhimmanci. Su suna aiki ne akan abin da aka ba su umarni, mu kuma muna aiki ne akan abin da ya dace da ƙasashen mu, kamar yadda ƙasashenmu suke buƙatar ci gaba, ko kuma kamar yadda al'ummar ƙasashenmu suke buƙatar ruwa, mai musu ruwa, kamar yadda suke buƙatar hanyoyi, mai musu hanya. Wato duk wata manufa ko buƙatu na al'ummar ƙasashenmu shine abin da muke ba shi fifiko. Lokacin da ɗan jarida ya mushi tambaya akan batun da ya shafi wato taimako da ƙasar ta Burkina Faso take samu daga wasu ƙasashen ƙetare, shugaban ya ba da amsa daidai da yadda aka yi mushi tambaya. Kamar a batu na gaskiya dai, wato duk wanda suke tunanin cewa ƙasar Burkina Faso tana samun wani taimako ne na sojoji domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasar take yaƙi da shi tsawon lokaci, to ba shakka wannan abu ba gaskiya ba ne ba, wanda a wannan lokaci babu wani soji na wasu ƙasar ƙetare wanda yake yaƙi a ƙasar Burkina Faso domin samun zaman lafiya ko yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wato abu ne wanda ya shafi harkoki na yarjejeniya, wanda duk lokacin da muka siyo Wato wasu kayayyaki daga wata ƙasa. Muna da yarjejeniya ta musamman domin mu ɗauko jami'ai ko masana na ƙasar domin su zo su gwada ma jami'an tsaron mu yadda ake amfani da wannan abun, a misali kamar jirgi mai saukar angulu, drone, wasu kayayyaki na zamani. Wato muna zuba kwantara ko kuma muna sanya yarjejeniya tsakaninmu da su kan yadda za su turo jami'an tsaron su, jami'an su ko masana akan wannan batu, su zo su gwada ma jami'an mu yadda ake amfani da wannan abu, lokaci ya kare kuma sai tafiyar su. A batu da ake maganganu akai kan cewa ƙasar Rasha kuma tana taimaka ma ƙasar Burkina Faso, wato wannan shi ma ba gaskiya ba ne ba. Wato abin da yake akwai tsakankanin ƙasar Burkina Faso da ƙasar Rasha, wato yarjejeniya ce ko kuma alaka ce mai kyau ta kolin koli. Wato lokacin da wasu ƙasashe na duniya ko kuma na Europe suka bayyana wato kin saya mana abubuwan da muke da buƙata, musamman ma lokacin da muke yaƙi, a yanzu da muke yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, muna buƙatar makamai da wasu kayayyaki wanda za mu kare kanmu da kuma tabbatar da cikakken iko a ƙasar mu. Wato wasu ƙasashe sun bayyana ƙi kai tsaye kan ba za su iya saida mana abubuwan da muke da buƙata ba, amma ƙasar Rasha ta ce kowa a buɗe take, za ta saida mana duka abin da muke so. Sai batu na biyu kuma akan abin da ya shafi wato masanyar bayanai ko kuma ilimi da muke rabawa tsakaninmu da ƙasar ta Rasha. A yanzu dai kowa ya gani ƙasar Rasha tana yaƙi ne kai tsaye, haka zalika mu ƙasar Burkina Faso muna yaƙi ne kai tsaye, wanda wannan shine babban abin da muke amfani da shi, wato muna masanyar ilimi ko basira da dabarun yaƙi tsakankaninmu. Muna yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, haka zalika su ma suna yaƙi da wannan wato mummunan manufa ko kuma tsari da ake na ganin cewa an murƙushe su da ƙarfin ƙarfi. A takaicen takaitawa dai kenan, wannan su ne kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da shugaban ƙasar na Burkina Faso ya bayyana ma 'yan jarida, wanda muka sanya mana a harshen Hausa ko kuma muka fassara mana domin mu amfani da shi. Idan kuna buƙatar cikakken fassara tashi, ku bayyana mana ra'ayinku inda za mu ida fassara muku cikakken jawabin nashi mai muku wato partie 2. Amma dai wannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya shafi tsakanin ƙasar da kuma wasu ƙasashe, musamman ma akan abin da ya shafi wannan ƙasar shi da ƙasashen ƙetare ko kuma abin da ke faruwa a ƙasashen duniya a halin yanzu, kamar yadda Zinder TV Benchcat ta fassara mana.